الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، ولم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أخو ثقة أنت أخذ بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana ci gaba da karatunmu a cikin wannan wata mai albarka. A yau muna 22 ga watan Ramadana, hijiran manzon tsira sallallahu alaihi wasallama 1447. Karatunmu a cikin wannan littafi mai albarka na Ashifa fi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama na Imam Al-Qadi Iyad rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Karatunmu na jiya ya ɗauko mana dogon hadisi mai dogon zango, hadisin da yake mana wanda Imamun Al-Hasan ibn Ali ya karɓa daga gurin kawunsa Hind ibn Abi Halata radiyallahu ta'ala anhuma jami'an, har ya kawo mu zuwa ga ƙarshen hadisin, gurin da yake cewa qala al-Hasan fa katamtuha an al-Husayn ibn Ali zamanan. Imam al-Hasan ya ce da na ji waɗannan sufofin daga gurin kawuna Hind ibn Abi Halata, sai na ɓoye ta wa ƙanina Husaini na tsawon lokaci. Wato yanda yake tsananin kwaɗayin jin sifofin Annabi Muhammad har dai iya ruwa da shi wa wani ma ya ɓoye. Yace summa haddastuhu fa wajadtuhu qad sabaqani ilayhi. Yace wata rana ana zaune kawai sai na bashi labarin wannan hadisin da na karɓa din, kawai sai na samu ma ashe shi ya riga ni jin wannan labaran ma ya riga ni riƙewa, shi ma ya ɓoye mun ne. Kowa na kwaɗayin ya samu sifofin manzon Allah riƙe a gurinsa. Shine Imam Hassan ya ce na ɓoye ta tsawon zamani wa Sayyidina Husaini. Wata rana da na zo ina bashi labari sai na ga ashe ya riga ni sanin wannan hadisin ba, ko wajadtuhu qad sabaqani ilayhi, sai na samu ya riga ni sanin wannan hadisin ba. Fasa'ala abahu an madkhali rasulillahi wa makhrajihi wa majlisihi wa shaklihi. Yace sai ya tambayi babansa, shi wato Imamun al-Hasan kenan, babansa Sayyidina Ali. Shi ma Sayyidina Ali na daga cikin sahabban da suke yawan nakalto sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace sai na tambaye shi game da shigan manzon Allah gida da kuma fitansa gida da kuma majalisinsa da kuma shakalin kalan jikinsa. Ina so duka bani labarin waɗannan. Falam yada minhu shay'an, ya ce bai bar wani abu daga cikin waɗannan ba, duk sai dai bani labarin su. Qala al-Husayn sa'altu abi an dukuli rasulillahi fa qala kana dukuluhu li nafsihi ma'dunan lahu fi dhalika, fa kana idha awa ila manzilihi jazza'a dukulahu salasata ajza'in, juz'an lillahi wa juz'an li ahlihi wa juz'an li nafsihi. Yace wato Imam al-Husayn ibn Ali yake cewa na tambayi babana Imam Ali game da shigan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Faqala, sai yake cewa kana dukulahu li nafsihi ma'dunan lahu fi dhalika, wato hatta shigan manzon Allah gida ma wato shi abin yi wa izini ne akan hakan. Ma'ana in kaga ya motsa ya shiga gida to cikin izinin Allah ne, in kaga ya fito daga gida cikin izinin Allah ne. Duk wani motsin da kaga manzon Allah yayi to annabi na wato na tafiya ne ƙarƙashin umarnin halaran Allah Tabaraka wa ta'ala, duk tasarrufinsa da motsinsa, ba wani abu da yake min tilqa'i nafsihi. To Imamu Ali ya faɗa wa ɗansa ya ce hatta kaga annabi ya tashi daga majalisinsa ya koma gida to ma'azunan lahu fi zalika, hakan ma izini aka yi masa. Fakana iza awa ila manzilihi jazza dukulahu salasata ajza'in, in annabi ya tare ya koma gida to annabi yana karkasa shigansa gida salasata ajza'in, gida uku ne. Juz'un lillah, juz'an lillah, kaso ɗaya na Allah, wa juz'an li ahli baitihi, kaso ɗaya na iyalan gidansa, wa juz'an kuma li nafsihi, kaso ɗaya na karan kansa. Haka manzon Allah yake jazza a lokutansa wannan kashi ukun nan. Shi yasa aka ce laysat lahu rahatun, annabi sallallahu alaihi wasallama baya da wata hutu, bayi da lokacin hutawa, imma fi khidmati rabbih wa imma fi khidmati ahlihi wa imma fi khidmati nafsihi, ko gurin hidiman Allah, ko gurin hidiman kansa, ko kuma gurin hidiman iyalansa. In baya wannan to yana wannan. Laysat lahu rahatu, ba wani lokaci wanda annabi ya ware wanda wannan lokacin na hutunsa ne kawai. Summa jazza'ahu, summa jazza'a juz'ahu bainahu wa bainan nas.
To wannan lokuta nasa da ya kasa su gida ukun nan, juz'an li rabbihi wa juz'an li ahlihi wa juz'an li nafsihi ko, to wannan ita juz'an li nafsihi ɗin nan, lokacin da ya ware domin kansa, to ita ma yana zuwa ya ƙara raba ta gida biyu ne, juz'an li nafsihi wa juz'an bainan nasi, yana raba ta tsakanin mutane ne. Wa yuruddu zalika ala al-ammati bil kassati. Sa'annan lokutan nasa da ya raba su ne wa mutane, ammawa da kasawa, kowa annabi da ya bashi lokacinsa. Shi yasa dukkanin wanda ya taso ya zo shi gurin manzon Allah da muradi ko da wani abu, to annabi bai barin wannan mutumin ya tafi ba tare da wannan abin ba, kuma annabi zai kula da wannan mutumin, annabi zai bashi lokacinsa, zai bashi fiskansa, har annabi ya warware masa wannan matsala din. Wala yaddakhiru anhum shay'an, annabi baya tana da wani abu daga gurin su baki ɗaya, ko na labari ko na wani abu. Sa'annan baya naɗa sirrin wani ya faɗa wa wani. Ba wanda za ka ajiye sirrinka a gurinsa ka ajiye ta a gurin da ba da fita fita ba, kamar ka ajiye sirrinka a gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan kuma duk abin da ya samu, annabi la yaddakhiru shay'an li ghadin, baya tanadar da wani abu domin gobe. Shine la yabitu indahu dirhamun wala dinarun, ba wani dirhami ko dinari da yake kwana a gurin manzon Allah. Duk abin da ya samu a gurin manzon Allah, annabi na raba shi ne kawai sallallahu alaihi wasallama, domin ya biya bukatan halitta. Shi yasa da aka ga manzon Allah shi gurin irin biyan buƙata na ɗan adam na wasu alhawa'ijil yaumiyya, annabi ya fi kowa karanta wa kansa abin da zai samu wanda zai toshe bukatarsa. To a lokacin kuma annabi zai raba shi wa mutane, shi zai kasance bai damu da kansa ba. Wannan shine babban ramzin da yake nuna na jagorancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato al-isar, ya fifita waɗansu ko da shi ɗin na da buƙata. Da a kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hadiyan abinci a lokacin da annabi yake da tsananin bukatan wannan abincin, amma wallahi annabi ba zai ɗanɗana wannan abincin ba. A wannan lokacin kuma annabi zai fara tuna, to sahabi wane fa, yanzu ni ina ce sahabi wane ya ci, sahabi wane ya samu, sahabi wane ya samu. To haka manzo Allah da ya ce a kai wa wane, sahabi wane shi ma ya ce a kai wa wane, wane ya fi ni buƙata, shi ma wane ya ce a kai wa wane, wane ya fi ni buƙata. Aka ce wata rana abincin nan har sai ta sake dawowa gidan manzon Allah, gidan da ta fita ta dawo gidan. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Fa kana min siratihi fi juz'il ummati isaru ahli al-fadl bi idnihi. Ya kasance daga cikin sira, daga cikin tarihin manzon Allah halinsa, wato lokacin da ya ɗauka ya ba wa al'umma ɗin, to itharu ahli al-fadl bi ismihi wa qismatuhu ala qadri fadlihim fi ad-din, minhum zul hajati wa minhum zul hajataini wa minhum zul hawaiji. Annabi na rarraba musu lokutan ne gwargwadon girman su da falalan su, wanda yake da buƙata ɗaya da mai buƙata biyu da wanda yake da bukatoci da yawa. Kuma duk annabi shugaba ya kula da kowa ba tare da wani ya ji cewa an fifita wani akan sa ba, wato bil adli wal musawati, da adalci da daidaitawa gurin dukkanin haƙoƙa. Yasa aka ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ganin cewa kowane sahabi na ganin cewa ya fi ɗan uwansa daraja, kowa na jin da matsayi a gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan kenan. Sa'annan fa yatashaghalu bihim wa yashghaluhum fima yuslihuhum wal ummatu min mas'alatihi anhum wa akhbarihim billadhi yanbaghi lahum. Sa'annan annabi in ya zo zai shagaltar da waɗannan mutanen da abin da wato zai gyara zukatansu. Ma'ana annabi zai ja su da taɗi, za a ɗebe wa mutum kewa mana cikin wani hali ne na damuwa, to annabi zai zo ya ɗebe musu kewa ta hanyar mu'amala da hanyar magana da hanyar abubuwa mai wato mai dada da rai. Sai annabi yana ce musu, wa yaqulu li yuballigha ash-shahidu minkum al-ghaiba wa ablighuni hajata man la yastati'u iblagi hajatahu. Annabi yana cewa wanda ya zo ya ba da labari wa wanda bai zo ba. Sa'annan wa abligu hajata man la yastati'u iblagi hajatahu, duk wanda ba zai iya kawo bukatansa gabana ba, to ku ku yi ƙoƙari ku ɗauko buƙatar tasa ku kawo gabana, in ji manzon Allah. Wanda yake nesa da ni kar ya zauna cikin halin damuwa, in shi ba dai zuwa ya faɗa min damuwansa ba, annabi ya ce ku ku zo ku faɗa min, in kun faɗa za a je a biya masa bukatansa. Fa innahu man ablaga sultanan hajata man la yastati iblagaha sabbata Allahu qadamaihi yawmal qiyamati. Domin duk wanda ya isar da bukatan wanda ba zai iya isar da bukatansa ba gurin da za a biya masa, to Allah zai tabbatar da digadigansa ranar tashin alkiyama. La yuzkaru indahu illa zalika wa la yaqbalu min ahadin ghayrahu. Qala fi hadisi Sufyan ibn Waqi'in, ya faɗa a cikin hadisin nan na Sufyan ibn Waqi'in, wato fa qultu fa akhbirni an makhrajihi kaifa kana yasna'u fihi, ka bani labari game da cewa in ya fito waje sallallahu alaihi wa sallama, Can an bashi labarin yanda manzon Allah yake ne inna tsakanin iyalansa a cikin gida. To yanzu kuma in manzon Allah ya fito tsakanin sahabbansa, yaya manzon Allah yake? Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yakhzunu lisanahu illa mimma yu'nihim. Annabi in ya fito cikin sahabban nan nasa ba magana yake ba, yakhzunu lisanahu, yana taskance harshensa, yana yin shiru, illa mimma yu'nihim, sai dai abin da ya kasance ya damu sahabbai, dai kawo amfani wa sahabbai, to a nan da aga manzon Allah na magana. Wa yu'allifuhum, sa'annan annabi yana haɗo kansu, wala yufarriquhum, sa'annan annabi baya farraka kan sahabbai. Shi yasa annabi ya ce wa sahabbai duk wanda zai zo gurinsa to kar ya ɗauko maganan wani ya kawo masa, saboda yana so ya fito gurin sahabbai, wato uridu an akhruja ilaykum wa ana salimus sadr. Annabi ya ce ina so in zo gurin ku zuciyana tana wanke, bana tunanin kowa. Shi yasa ba a taɓa wani wanda ya zo ya zauna da manzon Allah sallama har ya kasance ya ƙosa da zama da annabi Muhammad ko kuma aka masa wani abu wanda bai ji daɗi ba. Yukrimu karima kulla qaumin wa yuwallihi alaihim. Sa'annan annabi na girmama duk wani mai girma a cikin mutanensa. Sa'annan annabi na jibantar da wannan mutumin a kansu. Ma'ana in annabi zai nemi jagoran waɗansu mutane ko na neman mutanen, to annabi zai nemi jagoran su ne da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai magana. Wa yahzaru an-nasa wa yahtarisu minhum min ghairi an yatwi min ahadin bishrahu wa khulquhu. Annabi kuma yana ihtiraz, wato na kakkaucewa sabgar mutane, abinda wato baya kutsawa cikin abinda bai dame shi ba sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan kuma min ghairi an yatwi an ahadin bishrahu, ba tare da annabi ya ɗauke shimfiɗan fiskan sannan wa wani ba. Shi annabi ba wai na raba shimfiɗan fiskansa bane ga waɗannan za a musu, waɗannan ba da a musu ba, a'a, kowa ana masa. Wa yatafaqqadu ashabahu wa yas'alu an-nasa amma fi an-nas. Daga cikin ɗabi'an manzon Allah na tafaqqudi cikin sahabbansa, ma'ana ya san wani hali sahabbai suke ciki in ya ga suna cikin halin damuwa. Wa yas'alu an-nasa amma fi nasi, yana tambayan mutane me ke faruwa a cikin mutane, me yake kaiwa, me yake kawowa. Annabi yana son ya ji wannan labarin ne domin wanda ke cikin halin damuwa a kai masa agaji, wanda yake buƙatan taimako a taimaka masa, wanda yake buƙatan a je a duba shi ko a gashe shi a je a gashe shi. In an bincika an samu akwai wani daga cikin sahabbai bayi da lafiya, annabi sallallahu alaihi wasallama shi dai haɗa kan sahabbai a tashi a je a gashe da wannan sahabin a gidansa. In bai da abinci ne, annabi sallallahu alaihi wasallam dai ce a ɗauki abinci a kai masa gidansa ko wani abu makamancin haka. Wa yuhas wa yuhaw wa yuwahhinuhu. Sa'annan annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyautata abin da yake kyakkyawa ne, abin da yake mummuna annabi yakan munanta wannan abin, annabi yakan sa kuma mutane su guji wannan abin. Mu'tadil al-amri ghayra mukhtalifin. Sa'annan annabi mu'tadil al-amri, annabi mai daidaitaccen al'amari ne. Shi al'amarinsa baki ɗaya yanda ya zama na mu'tadil al-khalqi, to haka shi mu'tadil al-amri ne. Annabi mai daidaitaccen al'amari ne, ghayra mukhtalifin, annabi ba mai sabanin al'amari bane. Ma'ana manzon Allah baya da wuyan sha'ani sallallahu alaihi wasallam. La yakfulu makafata an yakfulu aw yamallu li kulli halin indahu atadun, la yuqassiru anil haqqi wa la yujawizuhu ila ghayrihi. Alladhina yalunahu minan nasi khiyaruhum wa afdaluhum indahu a'ammuhum nasihatan wa a'zamuhum manzilatan ahsanuhum muwasatan wa mu'azaratan. Yace annabi sallallahu alaihi wasallama la yaghfulu, annabi baya gafala gabarin Allah, baya shiga halin rafkanwa, makafata an yakfalu, saboda na tsoron kar sahabbai su shiga halin gafala, tunda shi jagora ne kuma waɗannan suna iktida'i da shi ne, to saboda haka ba zai gafala ba saboda kar su gafala. Aw ya mallu ko wato aw ya mallu ko kuma ya kasance sun kosa. Shi yasa dukkanin abin da sahabbai za su yi to manzo Allah na yin musharaka tare da su a cikin wannan abin, domin ya zama shine ka'idi, ya zama shine sa'iki. Li kulli halin indahu itadun, kowane hali daga cikin halin manzon Allah akwai yanayin da manzon Allah ke fuskantar wannan hali din. La yuqassiru anil haqqi, annabi baya gajartawa game da barin cika gaskiya sallallahu alaihi wasallama. Wala yujawizuhu ila ghairihi, sa'annan annabi baya ƙetare gaskiya ya koma zuwa ga abin da yake ba gaskiya ba. Duk abin da kaga manzon Allah kullun ya tabbata a kansa, to wannan abin da aka samu gaskiya ne. Allazina yalunahu minan nasi kiyaruhum, wanda suke bin manzon Allah daga cikin mutane to sune zababbun mutane. Wa afdaluhum indahum a'ammuhum nasihatan, wanda suka fi fifiko a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka fi yin nasiha wa mutane. Wa a'zamuhum indahu manzilatan ahsanuhum mu'asatan wa mu'atharatan, wanda yafi matsayi a gurin manzon Allah shine wanda yafi yin muwasati, yana kyautata wa mutane, yana kuma mu'amalanta mutane da kyakkyawan mu'amala. To wannan shine Wato labarin da aka karɓa daga gurin wato Sufyan ibn Waki'in game da makharjin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace fasa'altuhu an majlisihi, sai na tambaye shi kuma yaya majalisin manzon Allah yake, ma'ana gurin da manzon Allah yake zama. Amma kana yasna'u fihi, sa'annan annabi in ya zauna a majalisin nan me ake a majalisin manzon Allah? Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la yajlisu wa la yaqumu illa ala dhikrin. Annabi baya zama baya tashi face sai yana ambatan Allah. Duk motsin da zai yi, kullu harakatihi wa sakanatihi, annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sa ne cikin zikirin Allah, da zamansa da tashinsa cikin ambatan Allah ne tabaraka wa ta'ala. Wala yuwaddinu al-amakina, annabi baya wato tawdinul amakin, shine mutum ya riƙe wani gurin zama ya ce gurin zamansa ne kullum in ya zo a wannan gurin da ya zauna, annabi baya yi. Kuma sa'an nan wayan ha an idani ha, annabi yana hana mutum ya riƙe wani guri guda ya ce in ya zo lallai nan gurin nan ne gurin zamansa, dole sai an tashi masa. Wa idan taha ila qaumin jalasa haisu yantahi bihi almajlisu, annabi in ya zo cikin mutane zai zauna, to yanda gurin zama ya kare a nan manzon Allah zai nemi guri ya zauna sallallahu alaihi wasallama. Ba ya ce a buɗa masa tsakiya sai ya hau kan wani kujera ya zauna ba, hasali ma manzon Allah baya da wata kujera na zama wanda yake zama a kanta. In ya zo kawai yakan shiga cikin sahabbai ne ya saje tare da su, yajalisu aqwaman wal aswatu turfa'u. Wa ya'muru dhalika wa yu'ti kullu julasa'ihi nasibuhu hatta la yahsabu jalisuhu anna ahadan akrama alayhi. Sa'annan na zama tare da sahabbansa yana sake musu fiska har ya kasance wato ba wani daga cikin sahabbai wanda yake ganin akwai wanda ya fi shi girma a gurin manzon Allah. Kowa na jin shi yake da matsayi a gurin Annabi Muhammad saboda yadda manzon Allah yake kulawa da su. Sa'annan man jalasahu aw qawamahu li hajatin sabarahu hatta yakuna huwa al-munsarifu an. Dukkanin wanda ya zauna da manzon Allah ko kuma ya zo gurin annabi don mun wata buƙata, to sabarahu, annabi zai ci gaba da haƙurantar da wannan bawa ɗin, annabi yana masa muwasati hatta ya kuna huwal munsarifu an, har kai da ka zo gurin manzon Allah sai ya kasance kai zaka fara ƙoƙarin juyawa ka tafi wani gurin damuwanka kafin manzon Allah ya rabu da kai. Ma'ana annabi bai kau da fiskansa gabarin ɗan adam. Man sa'alahu hajatan lam yaruddahu biha, lam yaruddahu illa biha aw bimaisurin min alqawl. Yace duk wanda ya tambayi annabi wata buƙata, to annabi ba zai mayar da wannan mutumin ba face sai manzon Allah ya biya masa wannan buƙata din, aw bi maisurin min alqawli, ko kuma annabi ya faɗa masa wata kalma mai daɗi, wata zance wanda mutumin in ya ji zancen a ransa zai ji daɗi. Qad wasi'a an-nasa bastuhu wa khulquhu fasara lahum aban wa saru indahu fil haqqi mutaqaribina mutafadilina fihi bittaqwa. Yace wato qad wasi'a an-nasa bastuhu wa khulquhu, shimfiɗan fiskan manzon Allah da ɗabi'an manzon Allah ta wadaci al'umma, ta wadaci mutane baki ɗaya. Ma'ana ba ta ƙuntata wa mutane ba, ma'ana ba wani wanda ya zo saboda wutansa ya taɓa ƙura haƙurin manzon Allah ko kuma kawaici irin na manzon Allah. Fasara lahum aban, sai ya zama duk halitta sun zama wato ‘ya'ya ne a gurin manzon Allah, shi manzon Allah baba ne a gare su. Wasaru indahu fil haqqi mutaqaribina mutafadilina fihi bittaqwa, a gurin haƙƙi manzon Allah na daidaita su, sai dai annabi na fifita waɗansu akan waɗansu in wani ya fi wani tsoron Allah. Wa fi riwayatul ukhra, a wata riwaya saru indahu fil haqqi sawa'an, sun kasance a gurin haƙƙi a gurin manzon Allah daidai da daidai suke. Majlisuhu majlisu ilmin wa haya'in wa sabrin wa amanatin, majalisin manzon Allah gurin da suke zama tare da sahabbansa majalisi ne na haƙuri da kunya da kuma amana da kau da kai. Wannan shine abin da ake yi a majalisin Annabi Muhammad. La turfa'u fihi al-aswatu, baka jin ana daga sauti a fadan manzon Allah. In sahabbai suna zaune a gaban manzon Allah, da ka ɗauka tsuntsaye ne a kansu. Sa'annan wala tu'banu fihi al-hurumu, a majalisar manzon Allah ba a keta alfarman Allah a wannan guri. La tansini falatatuhu wa hazihi al-kalmatu min ghairi ar-riwayataini yata'atafuna bit-taqwa mutawadi'ina yuwaqqiruna fihi al-kabira wa yarhamuna fihi as-saghira. Yace waɗannan in suna zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna tausaya wa junansu ta hanyar tsoron Allah. Babba yana tausaya wa ƙarami, ƙarami kuma yana girmama babba. Haka manzon Allah karantar da sahabbai. Wa yurfiduna zal hajati wa yarhamuna al ghariba, kuma sa'annan suna hada agaji da tallafi wa ma'abocin buƙata. Sa'annan wa yarhamuna al ghariba, suna tausayin mutumin da yake garibi ne, ma'ana bako kenan. Yace fasa'altuhu, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an siratihi fi julasa'ihi, game da tarihin manzon Allah a cikin abokan zaman nan nasa, sahabban nan nasa. Faqala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da'imal bishri sahlal khalq sahlal khulq layyin al janibi laysa bifazzin Wala ghalizin wala sakhabin wala fahashin wala ayyabin wala maddahin. Yace annabi ya kasance shi da'imal bishri ne, wato mai dawwamammiyar sakakkiyar fiska ce. Fiskan manzon Allah bata taba turbunewa ko ta yamutse ba. Sahlal khulq, mai saukin ɗabi'a da halayya. Sa'annan layyinal janibi, mai tafshin zuciya, laysa bi faddin wala ghalizin, shi ba mai kaushin zuciya ba ne, kuma ba mai, wato ba mai kaushin lafazi ba ne. Wala sakhabin, ba mai daga muryarsa a cikin kasuwanni ba ne. In ka gan shi na tafiya, yana tafiya ne cikin tawadu'u da ladabi da girmamawa. Wala fahashin, ba mai yawan alfasha ba ne. Wala ayyabin, ba mai yawan aibanta mutane ba ne. Wala maddahin, ba mai yawan yabo ba ne ko sauraron yabo, sallallahu alaihi wasallama. Ya tagafalu amma la yashtahi, yana kauda kai game da dukkanin abin da baya sha'awa ba tare da yayi magana ba. Sahabbai suka ce in kariha shay'an arafnahu fi wajhihi, in manzon Allah yana kin wani abu to mukan ga alaman wannan abin ne a fiskan manzon Allah ba tare da ya faɗa ba, saboda kawaici ko an cutar da shi, shi shiru yake yi sallallahu alaihi wasallama, sai dai Allah masa difai. Wala yu'yasu minhu kad taraka nafsahu min salasin ar-riya'u wal iksar wa ma la ya'ni. Sa'annan annabi ya raba kansa da abu guda uku. Ar-riya'u, yin abu ba domin Allah ba, annabi baya yin wannan abun. Duk abin da kaga manzon Allah yayi to yayi shi ne ibtiga mardatillah. Wal iksar, da yawaitawa, wa ma la yu'nihi, da kuma duk abin da bai dame shi ba. Annabi yakan kama kansa ga barin wannan abin, shine wato wa yahzaru nasa wa yahtarisu minhum, yana kauda kansa game da kutsa kansa cikin al'amuran mutane sallallahu alaihi wasallam. Wa taraka nasa min salasin, ya bar mutane daga abu guda uku. Kana la yazummu ahadan, annabi baya zagin wani, annabi baya gulman wani ko wace naman wani. Wala yu'ayyiruhu, annabi baya aibanta wani. Wala yatlubu auratahu, annabi bai taba faɗan aibin wani ba. Wala yatakallamu illa fi ma yarju sawabahu, sa'annan baya magana sai abin da yake kwaɗayin ladan Allah a cikin wannan maganar da zai yi. Iza takallama atraqa julasa'ahu ka'annama ala ru'usihim ad-dairu, in yana magana yana kwankwasa kwakwalan sahabbansa, kai da ka ɗauka wato akwai tsuntsaye ne akan sahabban manzon Allah. Wa iza sakata takallamu, in shugaba yana shiru, in yayi magana da su bata shiru suna sauraron maganar manzon Allah. Wa iza sakata, in yayi shiru ya bar magana, to takallamu, sai su fara magana. Saboda idan manzon Allah na magana sahabbai ba sa yanke shi, kamar yadda su ma in suna cikin magana manzon Allah baya yanke wani idan na cikin maganarsa. La yatanaza'una indahu hadisa, ba sa jayayyan magana a gaban manzon Allah, wannan ya faɗa wannan ya ja, in wannan ya faɗa ko abun bai masa ba to haka zai haƙura, saboda baya so wancan ya faɗa shi ma ya ƙara kawo wani magana ya kore a gaban manzon Allah. Shine la yatanaza'una indahu hadis, ba sa jayayyan zance a gaban manzon Allah. Man takallama indahu ansatu lahu hatta yafruga, in wani daga cikin sahabbai na magana a gaban manzon Allah to dukkanin sauran sahabban nan da su yi shiru suna sauraron mai maganan nan ne hatta ya furuga, har sai ya ƙara zancensa kafin wani ya yi maganarsa. Hadisuhum hadisu awwalihim yadhaku mimma yadhakuna minhu wa yata'ajjabu bima yata'ajjabuna min. In suna dariya annabi shi ma yakan taya su da murmushi, amma shi ba dariyan yake yi ba saboda baya dariya sallallahu alaihi wasallam. Wa yata'ajjabu mimma yata'ajjabuna min, in sahabbai sun yi wani abun mamaki to tare da manzon Allah da ayi wannan mamakin, wato dai na musharaka da sahabbai cikin komai na ɗebe musu kewa, baya ware kansa sallallahu alaihi wasallam. Wa yasbiru lil garibi ala al jafwati fil mantiqi, sa'annan yana yin haƙuri wa baƙo fil jafwati ko alal jafwati fil mantiqi, wato misalin baƙon da yazo yayi wauta gurin zancen magana to annabi yana yin haƙuri. Misali wani yazo saboda shi mutumin ƙauye ne bai saba mu'amala da mutane ba, yayi wata yashashiyar magana, sahabbai da su masa tsawa, manzo Allah kan ce ku rabu da shi. Sa'annan ko misali mutum ya zo ya aikata wani aiki, misali wato misali balaraban ƙauyen da ya zo yi fitsari a tsakiyar masallacin manzan Allah, sahabbai da su buge shi, annabi ya hana ce kar a buge shi, a ɗibo ruwa a zo a zuba a wannan gurin. To da ire-iren waɗannan abubuwa wanda idan mutum ya yi wa manzan Allah annabi kan kau da kai, domin manzan Allah na kwaɗayin wannan mutumin ya zo shirya. Shi yasa wani lokaci da wani ya yi irin wannan magana a gaban manzan Allah, sahabbai suka yi cada su kashe shi, manzan Allah ce ku rabu da shi, ku rabu da shi. Washi gari manzo Allah ce musu kun ga wannan mutumin nan, tsakani na da shi misalin wani mutum ne yana tafiya da raƙuminsa a jeji, raƙumin ta ƙwace, mutane suka bi ta da gudu da su kama ta, ita kuma raƙumin ta ke ta tsaya. Sai mai raƙumin ya zo ce ku bar ni da kayana, ni na fi sanin yadda zan yi da ita. Sai mai raƙumin sai ya ɗauki abu a hannunsa kamar ya ibo abinci, sai yana haka yana haka, sai ta zo da kanta, sai ta zo sai ta faɗi a gabansa, sai ya hau kanta. To annabi ya ce misali na kenan da misalin irin wancan, inda na bar ku kun kashe shi kun ga shi kenan ya halaka, amma yanzu kun ga kun banni da shi, na bi da shi kuma ya zo bi hanyar Allah tabaraka wa ta'ala.
Wa yaqulu idza ra'aytum sahibal hajati yadlubuha fa arfiduhu. Annabi kuma yana cewa sahabbai, idan kun ga wani ma'abocin buƙata yana ta nema an rasa wanda zai bashi, annabi ya ce to ku kawo shi gurina, ku taho da shi, ni zan zo in bashi buƙata da. Wala yatlubu sana'a illa min mukafi'in, baya neman yabo illa min mukafi'in, sai dai abin da zai zamana an saka ne na wani aikin alkhairi. Wala yaqtau ala ahadin hadisahu, in kuma wani na magana manzon Allah baya yanke masa zancensa, hatta ya tajawwazahu fa yaqta'ahu bintiha'in aw qiyamin. Sa'annan har sai mutumin ya ƙara magana, ko in annabi na so dakatar da shi na magana, to annabi sai ya tashi ya tsaya, sai wannan mutumin ya yi shiru kawai, amma manzon Allah ba zai sa masa baki a cikin maganan ba. To hunan taha hadisu Sufyan ibn al-Waki, a nan ne hadisin nan na Sufyan ibn al-Waki ya ƙare. Wa zada al-akhar, wani ya ƙara, qala wa kayfa kana sukutuhu, ya shirin manzon Allah yake? Fa qala kana sukutuhu ala arba'in, shirin manzon Allah akan abu guda huɗu ne, alal hilmi wal hadari wat takdiri wat tafakkur. A cikin waɗannan abubuwa guda huɗu, a cikin su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin shiru. Amma takdiruhu fa fi taswiyati an-nadiri wal istima'i bainan nas, wato takdir nasa sallallahu alaihi wasallama gurin daidaita hange ne da sauraron mutane, annabi yake kaddara mutane sallallahu alaihi wasallama. Wa amma tafakkuruhu fa fima yabqa wa yafna wa jumi'a lahu al-hilmu fi sabri, tafakkurin manzon Allah cikin wato duniya ne da lahira, abin da zai wato gyara rayuwar mutane na duniya da kuma abin da za a je a tadda a lahira. Allah ya haɗa masa haƙuri da kau da kai, fa kana la yakdubuhu shay'un yastafizuhu, ba wani abin da yake zuwa ya sa manzon Allah fushi sallallahu alaihi wasallama. Wa jumi'a lahu fil hazri arba'un, an tara masa kuma abubuwa guda huɗu cikin hadar na manzon Allah. Akzuhu bil hasani li yuqtada bihi, yanda yake riko da abu mai kyau domin ai koyi da shi, wa tarkuhul qabiha li yuntaha anhu, da kuma yanda yake barin abu mummuna domin a bari, wastihadur ra'ayi bima aslaha ummatahu, da kuma ƙoƙarin yin ra'ayi gurin abin da zai gyara al'ummansa, wal qiyamu lahum bima jama'a lahum amra ad-dunya wal akhirati, da kuma yanda manzon Allah yake tsayuwa wa sahabban nan wato domin a gyara al'amarin su na duniya da na lahira. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi amfani da lokacinsa da rayuwarsa baki ɗaya, ya sakharar da ita, ya sadaukar da wannan rayuwar domin wato rayuwar al'umma ta gyaru. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci al'umma. Wannan shine ƙarshen wannan fasalin. Ake ganin kamar yau karatun kuma shi ma zai takaita a nan gurin saboda yanayin lokacin, insha Allah azza wa jalla. Gobe za mu tashi a cikin sharhin da zai mana bayanin wannan hadisin baki ɗaya. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد الذي كان إذا مشى في البر الأكبر تعلقت في أزياله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.